Wani bawan Allah ya kawo sababbin ƙur'anai masu kyau, masha Allah, guda biyar wa wannan masallaci, cewa a sanar da ɗaliban wannan majalisi cewa zai yi aure. Ya ba da ƙur'ani guda biyar ya tawassalu bihi, a masa addu'a Allah ya ba shi lafiya da zaman lafiya, da matar da yake nema zai aura, Allah ya sa musu albarka, ya ba su lafiya da zaman lafiya. Wani ya aiko da kuɗi ₦300 cewa a yi masa addu'a zai fara kasuwanci. Ya abin da yake da shi kenan, ya ce a yi masa addu'a zai fara kasuwa, Allah sa masa albarka, Allah ya ba da dacewa ya taimaka. Wani ya ba da ₦200 wa masallaci, ya ce malam Allah ya kare ka ya ƙara maka ilimi. Ya ce ina neman 'yan uwa na wannan majalisi mai albarka da su taimaka min da addu'a akan wani aiki da muke nema, Allah ba mu sa'a. Allah ya ba ku sa'a, Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba ku dacewa. Mai tambaya ta gaba ya ce addu'a ne shi ma yake nema. Bayan addu'a ya ce Allah ƙara maka arziki, albarka, ya kuma kare ka daga sharrin maƙiya da masada, amin ya rabu. Ya ce ina neman addu'arka da ta 'yan uwa wannan majalisi mai albarka akan zan fara kasuwanci a kasuwar Farm Center. Ina so a taya ni da addu'a, Allah ya bani ikon yin gaskiya da riƙon amana. Ya ce kuma Allah mai da malam gida lafiya. Allah Allah ka taimaki wannan bawan Allah akan abin da ya roƙa, ka azurta shi da yin gaskiya, ka azurta shi da riƙon amana, kuma ka sa kasuwancinsa ya zama alheri ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Duk wani ɗan kasuwa da yake zaune a nan, ba shi kaɗai ba, da wanda ya rubuta takarda da wanda bai rubuta ba, Allah ka albarkaci kasuwancinsa, kuma ka sa al'umma su amfana da kasuwancinsa, ka yaukaka alheri da dukiya a cikin duk abin da yake juyawa, da manoma da ma'aikata da malaman makaranta da masu aikin ƙarfi da na hannu duka, kowa Allah ya sa mai albarka, dan shi Allah mai iko ne ya ba wa kowa, dan ya ba mu duka nan, Allah bai zai ragu da komai ba. Malam, assalamu alaikum. Don Allah a ja kunnen mutane, musamman matasa, musamman waɗanda suke faɗan irin wannan kalma wai inda rabbana, inda rabbana ba me ba wahala. Ka ji ma duk masallacin ma 'yan inda rabbana ɗin nan. Inda rabbana ba wahala. Kalmar akwai abin duba a kanta. To sai dan Allah malam a yi sharhi a kai sosai. Allah ya sa mu gyara, Allah ya ƙara wa dakta lafiya, amin. To ni a fahimta ta, kwanan nan wani ya mun tambaya akan wannan kalmar ta waya. Ni ban san ana faɗanta ba, ban ma taɓa jin wani ya faɗe ta ba, amma dai ana faɗa cewa inda rabbana ba wahala. To sai a tambayi Hausawa, wani yanzu a cikin ku sai in tambaye shi, me Bahaushe yake nufi da inda rabbana ba wahala? Akwai wanda zai bani ansa? Waye ya san ma'anarta? Na malam. Na'am. Na'am. Wai masu wasan Hausa ne suke amfani da kalmar cewa sai za su aikata wani abu mai kyau ko mara kyau. Na'am?
Ɗaya ne daga cikin 'yan wasan Hausa.
Eh.
Ya yi popular a cikinsu.
Na'am.
Da haka idan zai aikata wani abu ko an kawo mishi wani abu sai ya ce inda man kalmar ne da yake.
Inda to baka ban ansa ba. Ni abin da nake tambaya yanzu, dan wasan kwaikwayo ne yake faɗa, shaidan ne yake faɗa, arne ne yake faɗa, waye yake faɗa? Kawai ni abin da nake so, wannan kalmar ta inda rabbana ba wahala, me Bahaushe yake nufi da ita? Yana nufin, a saurara, yana nufin idan ka riƙe Allah ba wahala, haka ne? To ga wani ya ce akwai gyara ko?
Na'am. To, yanzu wani abu ne na biyu, ku saurara. Mutane suna da ƙaiƙayi akan amfani da wannan kalmar. Kuna fahimta na? Dalili shine ita kalmar ta fito ne daga wasu mutane da ake ganin suna aikata wasu abubuwa da ya saba shari'a. Sai kuma suka ƙirƙiri kalmar, suke amfani da kalmar idan za su yi wani abu da ya saba shari'an ko bai saba shari'an ba. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu wannan magana ne guda biyu. Yanzu mu ɗauki ma'anar kalmar daban, amfani da kalmar kuma a wani wuri shi kuma daban. Yanzu misali, idan mutum ya zo zai hau tirela daga nan zai tafi Lagos, da zai hau ya ce to inda rabbana ba wahala, sai ya hau ya tafi. Ya saba wa Allah? Ya yi kuskure? To ni abin da na ce a fahimta ta, in dai ma'anar kalmar aka duba, in Bahaushe abin da yake nufi da inda rabbana ba wahala, to wannan kalmar ba laifi ba ne mutum dan ya faɗe ta, ya ce in akwai Allah ba wahala, ai ƙwarai kuwa za a ma ba shi ayoyi da hadisai ma akan wannan abu. Amma ku fahimce ni fa, saboda lokaci ne na fassara da juya. Yanzu wannan magana ta ba mamaki a yanke ta, a je a jona ta akan abin da waɗannan mutane suke. To zan ƙara yin bayani. Shi barin gama malam. Shi ɗan uwa a nan da ya taliki, ransa yana ɓace yake faɗa, ya ce malam, mutanen nan ko wanda suke amfani da wannan kalmar, sai mutum ya zo zai aikata aiki mara kyau, sai ya yi amfani da wannan kalmar. Kaga saban Allah zai sai ya nuna muku, ai tunda dai akwai Allah ai ba wahala, ko yayi barnan ma ai Allah gafurur rahim ne, mai hada Allah zai yafe mai. Kamar ana isgilanci ne da wannan kalma, ko ana isgilanci ne da cewa ai tunda akwai Allah a same, bari a aikata aiki na barna. To a nan gurin kuma kaga sai ya zama amfani da kalmar ya zama isgilanci, ya zama haramun, isgilanci ne ma addini. Kamar yanzu misali, mutum sai ya zo ya shiga zai je zina, misali na faɗa, zai yi zina, sai ce a inda rabbana ba wahala, inda akwai Allah ya ba komai. Ina fata ana fahimta. Wannan ya faru a kaina kwanaki, haƙuri akram kallah, yanzu zan baka dama. Wani bawan Allah ya kira ni daga wata ƙasa, ya ce malam ka taimaka min da addu'a, ga yarinya ta ta gagare ni. Yarinya ce yar shekara 16 17. Me ya faru? Ya ce ba ta kwana a gida. Sai ce sati 2 ba ta gida. Na ce nemo ta ka kawo min ita mu haɗin mata wa'azi. Ya je sai bayan sati 2 ya samo ta, ya ce malam gata. Na ce me take? Ya ce wallahi malam ka ganta ƙarama da ita, amma tana yawo da samari, tana kwana da samari, kuma tana zina, kuma ba abin da ta fi so irin gidan ruwa da kulob. Na tambaye ta na ce haka ne? Ta ce malam haka ne. Na ce yanzu kina zuwa gidan rawa, kina zuwa kina kwana da maza? Ta ce haka ne. Na ce to me yasa kike haka? Ke baki san Allah ya haramta ba? Ta ce na sani. Ta ce ai Allah mai yafiya ne. Haka ta gaya mu. Kaga ta yadda Allah mai yafiya ne, tana sane da Allah mai yafiya ne, take zuwa take keta dokar Ubangiji. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. So ya danganta ga yanda aka yi amfani da kalmar. Idan mutum ya yi kam amfani da kalmar inda rabbana ba wahala akan abu aiki mai kyau, wannan ya daɗa tabbatar da cewa lalle Allah yana kulawa da bayinsa, kuma duk wanda ya dogara gare shi, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Amma ba wai mutum yayi amfani da kalmar inda rabbana ba wahala kuma ya saba wa Allah ba, ya rungumi mace ce inda rabbana ba wahala, yayi kaza kaza inda rabbana ba wahala, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kamar akwai izgilanci ma addini. Amma ga akramaka Allah nan shi ma zai faɗi nasa lissafin, nawa daban nasa daban, sai ku zaɓa. Na malam.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wanda ya yi bayanin cewa ga wani mutum ne ba mutumin kirki ba ko yake yin amfani da ita don ya cimma burinsa, kuma burinsa ba na gaskiya ba ne, ya yi haƙuri.
Mu kallon kalmar gami, kamar inda malam ya faɗa, in ka kalli kalmar gabaki ɗayanta tauhidi ce ma, wallahi tauhidi ce. Na'am, kuma kalmar tauhidi ita ce kalmar la ilaha illallah. Ko ka san akwai wanda zai ɗauki kalmar la ilaha illallah ya mata isgili kuma tsiya zai yi? Na'am, la haula wala quwwata illa billah. Ina cikin yin iskancinsa zai ce la haula wala quwwata illa billah. To kaga ba za ka iya cewa tun shi la haula wala quwwatansa ba ita ce irin taka ba, tare da cewa wannan kalmar ɗaya ce. Malam dakta ya yi bayanin duk abin da ya kamata a yi. Mu za mu yi amfani da ita akan tauhidinmu inda rabbana ba wahala, ma'anata ma la ilaha illallah. To shikenan sai ka ce duk da haka tunda wannan ne yake faɗa ba za mu yi ba. Kafirai a wato Yahudawa suna barin gemu, suna barin abu da sauransu. A yanzu wani ya taɓa zuwa yanzu na ce ai yana barin, yanzu arna suke barin gemu, kuma gashi annabi ya ce kada a bar gemu, kuma an ce a saba musu. Yanzu ya za mu yi? Kaga ai wannan kalma kalmatu haqqin urida bihal batil. To kenan ina so ce shikenan tunda haka ne sabawa Yahudawa ka ringa askewa. To ko ya dangana da wanda abu ne, ko ma me ya faɗa, ko waye ya je ya faɗi duk abin da zai faɗa, amma dai mu inda rabbana ba wahala ma kyakkyawa ce, magana ce kyakkyawa. Mun san me rabbana, me rabbana Allah, me ma'ana ba wahala? La haula wala quwwata shine fa inna rabbana ba wahala. To ya zami mu ce tunda wanne yake amfani da ita mu fasa ta? Malam yayi bayanin komai, ni fa ni sharhi ne kawai. Allah saka da alkhairi. Karmakallah.
To malam, Allah ba da lada, Allah saka da alkhairi, Allah ganar da mu. Kullum ita shari'a idan ta zo kakan haramta mutum abu in kana da hujja da dalili ne, kakan ce masa yayi abu in kana da hujja da dalili ne. Akwai abubuwa sababbi da suke zuwa, za a yi musu duba ne na nutsuwa, ba wai ana duba waye yayi abun ba. A wannan abun ko waye ya yi shi, shin ya saba shari'a wannan ko bai saba ba? Yayin da ya yi abun a hanya ta daidai, ya yi daidai. In ya juya abun ya yi amfani da shi ta wata biyan buƙatarsa, wannan kuma kaga shi da Allah ya yi kuskure. Wannan shine Allah gane da mu. Wannan yana tambaya cewa wai wani ne yake haɗa sallah shi shi kaɗai, da ya ga hadiri a gida kawai sai haɗa magariba da isha'i. Kuma an yi masa magana sai ya ce ai mutum mai lafiya ma mazaunin gida zai iya haɗa sallah shi kaɗai, ba dole sai a jam'i ba. To sai dai in ɗan shi'a ne, yawwa, sai dai in ɗan shi'a ne. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Mai askari ya yi bayani, shi yasa ba a son jahilci. Yana magana akan abin da ya shafi haɗa sallah ɗin nan cewa sai a masallaci. Bonus na haɗa magariba da isha'i saboda ruwa sai a masallaci. Me hikimar haɗa sallar? Kun fito magariba, hadiri ya taso, ana jin tsoron hadirin nan bai zai bari mutane su dawo isha'i ba, ko duhun nan ko caɓi ba zai bari a dawo ba. Sai shari'a ta ce to ku haɗe sallah, kowa ya tafi gida ya je ya huta. Me hikimar? Saboda ba za ku iya dawowa jam'in ba. To kai kuma dama ai baka ma fita ba. Da haka ba daidai ba ne, kuskure ne mutum shi kadai ya je haɗa sallah saboda hadiri. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wannan ya ce wai da Allah malam, idan mutum ya taɓa mace a rashin sani tare da alwalarsa sai ya ɗan ji ɗan daɗi, to wai ya mai hukuncin alwalarsa? To asali hukuncin mutum ya taɓa mace alwalarsa ta warware ne in wani abu ya biyo ya ji daɗi ya biyo baya. Galiban an ji daɗin wani abu yana biyowa baya, kan mutum ya yi maziyi, to kaga alwala ta warware. Mai alari ya yi wannan bayani, shi yasa da kuna zuwa karatu. Wanda ya shafi mace in ƙasadar lazzata waje da ha aulam ya ji da ha, Ko ba haka ba ne ba? To in taƙaice muku, in dunkule muku zance. Malamai suna da ra'ayi dangane da taɓa mace idan mutum ya yi alwala. Na farko dai, ba a so mutum ya taɓa mace yana da alwala sai inda larura. Kamar misalin iyalinka ne ta zo miƙo maka buta ko hula ko riga ko wani abu normal, ba tare da wani niyya ba ko wani abu, sai ka taɓa jikinta, ba komai, ka je ka yi sallarka. Ko kuka yi sallama ma, assalamu alaikum, kuka gaisa, kuka yi musafa, ka yi alwala, ka tafi sallah asubahi, ba laifi, alwalarka ba ta warware ba. To amma abin da ake faɗa shine abin da ba a so mutum ya taɓa mace ji daɗi. Kuma galiban an fi taɓa wata mace wadda ba matan mutum ta aure ba ya ji daɗi. Galiban in mutum matarsa ne aure, don ya taɓa ta ba zai ji daɗi ba, tunda bai yi niyyar ya taɓa ta ya ji daɗin ba. Amma in wata mace ce daban ba tasa ba, to wataƙila wani ya iya biyo ba. Don haka wasu sun tafi akan cewa duk wanda ya taɓa mace, duk wanda ya taɓa mace, kurin alwalarsa ta warware. Da yawa daga cikin malaman Shafi'iyya akwai masu wannan ra'ayi. Kawai lamsul mar'a, shafa mace kawai yanqudul wudu. Kana taɓa mace kawai ka je ka jaddada alwala. Ka ji daɗi ko baka ma ji daɗi ba. Ɗaya kenan. Amma wannan ra'ayin yana da rauni. Wasu kuma suka ce a idan mutum ya taɓa mace sai ya ji daɗi, wani abu ya biyo baya, to wannan alwalarsa warware. To wannan shine ra'ayi ingantacce. Me dalilin ku? Suka ce ga Annabi yana sallah da daddare, kowace sujada zai sai ya taɓa Nana Aisha ya ce ta naɗe kafarta. Ga wani dalilin ma, manzo Allah ya sha zuwa ya yi alwala, yana cikin alwala ya sumbanci matarsa. So ba laifi ba ne in dai wani abu bai biyo baya ba. To amma me magana? A nisanci mace ko taɓa mace, musamman ga wanda yake da rauni a lokacin da ya alwala, kawai ka zauna lafiya. Wannan takarda wasu sun rubuto ne daga masallacin mata, za a duba, za a gyara abin da yake faruwa. Akram kallah, sautin su suna kukan cewa akwai damuwa. Sauti na matan aure, masallacin mata sun ce ka kai musu tallafi. Sai a je a bincika a ga me yake faruwa, sai a gyara zuwa wani sati. Masu surutu kuma su ma za a kai musu farmaki in Allah ya so yadda su gyara. Wannan ya ce ina roƙon Allah subhanahu wataala ya kare dakta daga dukkan sharri masu sharri, ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani. Amin Allah. Yace dan Allah, idan mutum ya taka kashin kaza ko ya taɓa jikinsa, shin alwalarsa kare? Yau ai ko kaza ka naɗe gaba ɗaya ka zuba ta aljihu kai sallah da ita, alwalarka tana nan. Sallah ka tana nan. Kaza? Ka san ana faɗa cewa kashin kaza najasa ne. Haka ake faɗa a Hausa. Wannan dabban ana cinta, duk dabban da halal ne a ci namanta. Ku fahimta, dabban da halal ne a ci namanta. To da guminta da yawunta da kashinta da fitsarinta duk ba najasa ba. Yanzu kashin kaza, agwagwa, ƙazanta ne, amma kashin awaki, dan mutum ya yi alwala ta kashin awaki bai karya mai alwala ba. Dan mutum ya zo wucewa an watso masa fitsarin rago ko na taure, ƙazanta ce kawai. Sai ya yi ya faruwa don bai kamata ya gana da Allah da wannan ƙazantar ba. Amma kashin mutum fa, kaga ba a cin mutum ko na kare, kaga dole ya zama najasa. Haka malaman fiqh suka faɗa. So dan kana kiwon kaji, kaje kashin kaji ya taba jikinka, ka zo kai sallah, ba laifi ba ne, sai dai a ce kai sallah da ƙazanta. Dan haka kashin kaza ba najasa ba ne, kuma dan ya taba rigarka ba najasa ba ne. Wallahu ta'ala alam. Wannan su ne iya tambayoyin da za mu yi amsawa.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Masu bukatu a cikin mu Allah ka biya musu, marasa lafiya mu cikin mu Allah ka warkar da su, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiya. Muna muku addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.